Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Ismail ibn Abdullah. A wannan bidiyon, insha Allah, zan nuna mana yadda ake gane breakout mai kyau, successful breakout, da kuma retest confirmation wajen neman entry, da kuma yadda za ka yi entry a kasuwa idan ka samu confirmation na shiga kasuwa, insha Allah. Da farko, kamar yadda kuka sani, akwai two types of traders, ko mu ce three. Akwai breakout traders, akwai kuma retest traders, sannan kuma akwai confirmation traders. To, abinda muka sani, akwai aggressive, waɗanda suke saurin shiga kasuwa, wanda an samu breakout za su shiga kasuwa, ana samun breakout za su shiga kasuwa. Akwai kuma wanda ba za shiga kasuwa, idan aka samu breakout za a sanya mai confirmation kafin samu kasuwa, wanda confirmation ɗin zai zama next candle ne zai fito ko kuma wani candle ne daban. Sannan kuma akwai waɗanda suke shiga kasuwa sai an samu retest tukunna za su shiga kasuwa, ko kuma bayan retest ma sun samu wani confirmation ɗin again kafin shiga kasuwa. To, yanzu zan yi wannan bidiyon, zan yi bayani insha Allah a yanda za ka gane breakout ɗin da kuma yanda za ka gane retest, saboda mafi yawa wanda suke shiga kasuwa da retest sun fi samun confirmation mai kyau kafin shiga kasuwa, insha Allah. Yanda farko za mu duba wani coin guda ɗaya a nan wajen, sai mu nema abin ɗin akan shi. Bari mu duba wannan Gala ɗin, ko Gala, ko bari mu duba Gala ɗin nan misali. Yanzu aka muƙaddara aka mun gama analysis mu a kan support a resistance ko kuma wani abu. To, wannan coin ɗin yanzu mun zo mun same shi anan, yana kan trending, yana kan trending haka. To, abinda za mu yi mu gane retest confirmation, wannan retest ne aka samu mai kyau ko kuma wani irin retest ne aka samu a nan wajen. To, abinda za mu yi shine, na farko za mu zo mu ga wannan candle ɗin, ya zama wannan candle ɗin irin kasuwa ta zo nan ta taɓa support, bata karya shi da body ba, ta zo nan ta karya nan. To, idan ya kasance an karya wannan wajen, an karya wannan resistance ɗin da body, kada ya zama da wick, da body idan ya karya shi da body, shine an sama successful breakout. To, wannan breakout shine ake kira successful, ya karya shi da body a time frame ɗin da kai analysis kenan. Idan kai analysis a 4 hours ko 1 day ko 1 hour, to ya zama a analysis time frame ɗinka ya zama an samu breakout successful. To, next candle da zai fito na gaba shine zaka nema retest confirmation akan shi, ko retest ko kuma confirmation candle. Akwai wanda suke shiga kasuwa ana samun breakout na su ne suke shiga aggressively, ana samu za su yi shiga kasuwa cikin sauri, za su shiga kasuwa ba ruwansu. Sannan kuma wani ba zai shiga ba sai an samu next confirmation candle a next time frame sai ya shiga kasuwa. Wani kuma sai ya jira retest ɗin nan, bayan retest ma sai ya samu confirmation kafin ya shiga. To, yanzu wannan candle din da ya karya mana wannan resistance din da body, to bayan shi zamu nema wani candle. Yanzu wannan bakin candle din da ya fito next shine zamu nema confirmation akan shi, wannan bakin candle din. Shi kuma wannan din da ya kare, sai ya kare tukunna complete. Idan a 4 hours ne, sai ya kare a 4 hours ɗin nan gaba ɗaya, 4 hours ɗin nan sai ya kare gaba ɗaya, sai mu canza time frame mu nema entry. To, yanzu yana za mu nema entry shine a wannan 4 hours din, sai mu koma 1 hour ko kuma 15 minutes. To, nan ne za mu nema entry din mu a 1 hour ko kuma 15 minutes. Yanzu sai mu koma misali 1 hour, mu kaddara wannan babban ya kare complete. To, wannan bakin da ya fito sai mu nema retest akan shi, sai mu koma 1 hour. Gashi nan mun samu retest clear. Ga wannan da ya breaking, wannan da ya breaking, an samu wasu candle a gaban shi. Bayan ya yi breaking, sai kuma sai mu duba candles guda huɗu na 1 hour din da muka sa, su ne ya zama mana retest confirmation. Yanzu retest din, yana za gane retest din shine wannan candle din da ya fita bayan an karya nan, to ya zama wannan da ya dawo nan ya zama support kenan, ya zama support. To, wannan support din da ya zama bai dawo ciki ba da body, ko da ya dawo ciki amma da wick, kar ya zama da body, to shine mun samu retest. Sannan kuma idan ya tashi karewa, sai ya kare above nan wajen, kada ya zama below, ya zama above, ya zama a sama, ya zama saman ne, saman wannan resistance ne, ya zama support. To, shine za ka gane asalin retest confirmation ɗinka. Nan ne za ka gane in aka ce an samu retest confirmation successful, to shine an samu retest confirmation. To, candle ɗin da kuma zai zama ya shiga, wasu suna shiga kasuwa ne da wannan candle ɗin ya ƙare, wannan suka fito zai shiga akan wannan, wani kuma zai shiga akan wannan. To, kai zaka shiga ne idan aka samu retest. Bayan kuma an samu retest, sai ka nemi confirmation candles. Confirmation candles kuma za su kasance ne a reversal candles. Kawo kamar wa'annan candles ɗin, idan muka yi magana za mu iya cewa wannan wani confirmation ne, za mu iya cewa kamar an sama harami, Na bullish reversal, bullish harami. To za mu iya cewa gashi nan kasuwan za ta koma alamun uptrend, an sama reversal candles. To abin da za mu yi shine wannan harami din sai sun kare, an samu reversal din, alamun za mu sama bullish continuous abin na trend, sai mu shiga, sai mu ɗauko long position, sai ka fara, sai ka shiga akan wannan next candle da ya fito a 1 hour din kenan. Sai ka shiga akan shaka, sai ka nemi target din resistance ɗinka ɗin nan ko kuma next resistance na trend line, saboda wannan muna kan internal structure ne. Akwai wani structure din bayan wannan, bayan wannan akwai wani structure din, ga can a sama da na zana shi, wani structure ne daban. To wannan zai iya zama resistance ɗinka na farko, sai ka sa support a bana ɗinka, stop loss a below wannan support ɗin. Wannan support nan wajen da ya zama support shine zai zama. Idan kuma akwai wani swing low, zaka iya sa shi last. Idan an samu wani swing low, zaka iya sa resistance ɗinka a ƙasan shi. Kun ga an sama sauƙi kenan akwai wanda ya shiga a nan wajen. Wanda ya shiga a nan wajen zai iya yiwuwa kasuwan ya shiga a nan, ya sa stop loss ɗin shi a nan wajen. Idan kasuwan ta dawo da ƙarfi, za a cire shi cikin sauƙi, za ka fita. Amma idan kai da ka jira retest confirmation, za ka iya jira a nan wajen, ka shiga a nan wajen, kuma ka samu confirmation, ka shiga kasuwanka normal a nan wajen. Kuma wanda ya shiga a can wajen za ka fi shi samun profit. Sannan kuma akwai waɗanda suke shiga bayan wannan confirmation din, za su iya jira ba wannan candle din ba, za su iya ko wanda za su shiga a nan wajen bayan an samu wannan candle din, an samu wannan candle din, an samu harami. Wani zai ce ba zai shiga ba sai ya samu wani confirmation candle. To idan ka samu confirmation candle, wannan shine zama confirmation candle ɗinka a na biyu. Idan ba za ka shiga a wancan pattern ɗin ba, za ka jira wannan sai ya ƙare. Idan ya ƙare, shine za ka shiga a nan wajen. Wannan another confirmation ne, sai ka shiga a nan wajen, sai ka shiga a daidai inda ya ƙare, sai ka sa wannan below nan wajen, sai ka yi targeting wannan resistance ɗin. Kaga kun ga time frame ɗinka, abin ɗinka zai iya, stop loss ɗinka zai iya yin girma, 1 is to 1 kenan, 1 is to 1 to 1 ratio. Za ka iya kuma da za ka iya targeting nan wajen. Shine abin da abu mafi sauki. Idan kuma ka mun cire wannan resistance ɗin, misali, za mu iya cire shi, sai mu targeting nan wajen. A kaddara idan babu shi, za mu yi targeting nan wajen. Haka dai still wanda ya shiga a nan wajen ya fi, shi ma yana cikin high risk, amma kuma zai fi ka samu profit idan an je take profit. Wanda kuma ya shiga a nan wajen shine ya samu asalin confirmation na kasuwan nan za ta tafi, amma kuma shi yana da cikin risk. Sannan kuma wanda ya shiga a nan shi ma yana cikin risk ba tare da asalin confirmation na retest ba. To wannan shine types ɗin traders ɗin da muke shiga a kai akai. Zaka iya neman, zaka iya zaben wanda ya fi maka idan kana so ka zaɓa anan ne. Ni dai gaskiya a tsari na ina shiga trade ne sai dole sai na samu retest. Ba na taɓa shiga trade aggressively, dole sai na shiga samu retest. Bayan na samu retest, mafi yawa ma sai na samu wani candle ya fito bayan retest. Bayan retest wani na gaba yana iya zama mai entry. Haka nake yi. Wani lokaci kuma idan aka na samu reversal candles, idan na kasuwan tana da volume sosai ko kuma an sama momentum na da ƙarfi sosai, zan iya shiga a irin nan, sai in shiga a nan wajen. Shine abin da nake yi mafi yawa gaskiya. Sannan idan zamu duba akan trend line, shi ma za mu iya canja wani coin. Akwai wani coin da na gan shi ma yana kan kaman trend ne. A gashi nan, wannan JTO din shi ma yana kan trend. Gashi nan shi ma ya fara tafiya. Yanzu a wannan trend din entry ne, za mu iya samu entry mai kyau akan shi, mu shiga a nan wajen. Yanzu mu kaddara mun gama analysis mu akan trend line, an zo irin mu ce mun samu falling wedge ko kuma rising wedge ko wani abu, an yi breaking na uptrend ne muke magana akai. To sai mu kaddara mu mai da shi 4 hours. To yanzu muna 4 hours. Wannan candle din da ya fito ya karya mana nan, wannan candle din shine zamu iya cewa an samu breakout. Zamu iya cewa an samu breakout, an samu breakout. To wannan breakout din da aka samu, next candle zai fito, wannan candle da ya fito, kun ga idan wani wanda ya shiga ne akan wannan candle din, definitely ya fita kawai, ya fita, saboda ya shiga, zai shiga ne ana samun breakout zai shiga. Yana shiga akan wannan candle din, dole stop loss din shi zai kasance a irin nan, take profit din shi nan. Ya yi entry a nan, take profit a nan, stop loss a nan, kuma an riga an cire shi. To amma kai abin da zaka yi shine, bayan wannan candle din ya kare, za ka koma 1 hour ko 15 minutes, amma mafi yawa na fi amfani da 1 hour, amma wani lokaci ina amfani da 15 minutes. Sai ka koma 1 hour haka, sai ka nemi retest a candle ɗin da ya fito. To kun ga wannan candle ɗin da ya fito, idan an yi amfani da breakout ne, wannan an samu breakout, wannan candle ɗin har ya kai can ya tafi, sai ya dawo ya cire wasu a kasuwa, kuma sai ya dawo da wick. Wannan wick idan mun kara abin nan tick haka, bari in kara mai tick haka. Yawwa, to yanzu idan ya kasance ya shigo da wick, wannan ba matsala bane.
Kuma an samu formation na reversal da ya zo, sai tafi, sai dawo ya retest. To mafi yawa kasuwa ta tafi tana dawowa ta retesting kafin ta ci gaba da trend ɗinta. To yanzu anan wajen zamu yi la'akari da an samu retest. To abinda zamu yi next shine sai mu nema reversal candles. Yanzu wannan reversal candle ga sanan mun samu, kamar zamu iya cewa morning star a nan wajen, morning star pattern ga nan, zamu iya cewa morning star. To abinda zamu yi shine sai zamu iya shiga after morning star ɗin nan an samu, ana samun su, ana samun morning star, sai mu shiga a next candle da ya fito. Wannan candle din za mu iya shiga akan shi haka, sai mu targeting wannan resistance din, sai mu sa wannan below nan wajen, kasan wannan resistance din, ko kuma wani swing low idan an samu a wajen, amma za mu iya targeting haka. To abinda za mu yi, sai mu targeting wani resistance. Idan kuma aka resistance a sama, za mu iya targeting din shiga can a sama wancan, sai mu bar shi, mu tsaya mu ta kallon kasuwa. Kaga idan ka shigo nan an cire ka. Sannan kuma idan kasuwa ta dawo ta against ɗinka, ka tabbatar analysis ɗinka ya zama abin nan kenan, fake analysis, tunda an riga an yi breakout na farko. To yanzu wannan shine za ka gane asalin breakout. Sannan wasu suna fita, suna shiga kasuwa daga daidai nan wajen. Wani ba zai shiga ba har sai an zo nan wajen, an zo nan wajen, sai an samu nan. Wani ma sai an wuce wannan wajen zai shiga, sai an wuce wannan zai shiga daga daidai nan wajen. Bayan confirmation candle zai shiga daga nan. Yanzu anan wani zai iya shiga daga nan ya target can sama, ko ya targeting nan wajen a first TP, sai sa abin din shi below nan wajen. To wannan shine yadda za ka gane retest confirmation. Wannan shine retest ɗin nan wajen ya dawo ya zama resistance. Idan wannan support din ya dawo ya zama resistance, to wannan shine za ka yi amfani a retest confirmation. Sai ka nema reversal candles pattern. Idan ka samu reversal candlesticks patterns, to anan za ka yi amfani da next candle zai fito, zai iya zama confirmation ɗinka na entry cikin kasuwa. Sai stop loss ɗinka ya zama below nan wajen, ya zama below nan wajen. Sai abin ɗin take profit ɗinka kuma ya zama above resistance ɗinka, kusa da resistance ɗinka, ko kuma resistance ɗinka na sama, insha Allah. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon, insha Allah.